أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu tashi karatu na 24 cikin littafin Alfiya ibn Malik. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan aiki ya zan cikin sikelin kyawun ayyukanmu, ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata mun yi karatu na farko cikin babin wato al-mubtada. Insha Allah za mu tashi karatu na biyu cikin wannan babi. Malam ya ce wa rafa'u mubtada'an bil ibtida, kadhaka raf'u khabarin bil mubtada, wal khabaru al juz'u al mutimmu al fa'ida, kallahu barrun wal ayadi shahida, wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla hawiyatan ma'na alladhi siqat la, wa in takun iyyahu ma'nan iktafa biha ka nutqi Allahu hasbi wa kafa, wal mufradu al jamidu farighun wa in yushtaqqa fa huwa dhu damirin mustakin. Walhamdulillah. Balla ya ce wa rafa'u mubtada'an bil ibtida, kadhaka raf'u khabarin bil mubtada. Malam ya shiga cikin wata qadiyya ta bayanin bayan an yi waton sanar da abin da ake ce mubtada da labarin mubtada, ko kuma an yi ishara akan cewa lalle dai mubtada shike zuwa farko, labari shike zuwa na biyu. Sannan aka bayanin cewa akwai abin da ke zuwa farko din yana mubtada ne, amma abin da ya biyo baya ba mubtada na ba, ba labarin mubtada na, fa'ili na, sai dai fa'ilin nan ya wadatas daga kawo mubtada. To kamar yadda aka saba cikin larabci, an san kowace irin haraka aka gani daga cikin alharakat, babu makawa akwai wani ma'aikaci wanda ya yi ta. Da an ce ja a zaidun, idan aka ce ka yi li'irabi za ka ce zaidun fa'ilun marfu'un min raf'antai, fi'ilin nan shine ja'a. Idan aka ce kama zaidun haka za aka ce sharibtul ma'a, aka tambaye ka cewa alma'a ɗin nan min nasbantai, za ka ce shariba ɗin nan dai, saboda fi'ilin yana ta'adiya. Idan aka ce inna Allaha, min nasbanci lafzin Allahu, za ka ce inna. Idan ka ce bismillah, min nasbanci mijarranci ismi ɗin nan, za ka ce alba'u. Wa haka za ba dai wata haraka da za ka gani, sawa'un wato raf'a ko damma, wato raf'a ko nasba ko jarra ko kuma wato sukuni kai nai, to ba za ka gan shi cikin larabci ba face akwai ma'aikacin da yi shi. Sai fa in haraka ɗin nan ko sukunin nan na bina'i na. Abinda ake nufi misali da bina'i, ya zamanto yana daga cikin alfazu waɗanda larabawa suka gine akan haraka guda ko kuma sukuni. Akwai kalmomin da yake an riga an gine su akan wasali sama, to ko da ma'aikacin da ka wasali sama ya shiga zai bar su da wasali sama, ko ma'aikacin da ke wasali ƙasa ya shiga zai bar su da haraka su jarra, ba zai musu jarra ba. Ko da ma'aikacin da ka raf'a ya shiga ba zai musu mi raf'a ba. Misali kamar haza, haza za ɗin nan mabniyun na ala sukuni za, to ko da ka sa inna za za a bari ne, ko ka sa kana da ka raf'a za za a bari ne, ko ka sa alba'u da ka jarra bi za za a bari ne. Kaga duk mabniyun nan. Kamar irin fi'ilun mudari'un idan ya sadu da nunun nisu ana gine shi akan sukuni, kamar yurdi'ina. To ko da ka sa lam da ka jazma yurdi'ina za a cewa, ko ka sa lan da ka nasba yurdi'ina za a bar shi. Sannan ko da ka bar shi babu lam babu lan kuma yurdi'ina za a bar shi, saboda an riga an gine yurdi'u akan sukuni saboda ya sadu da nunun niswa. Kamar fi'ili mudari ya sadu da nunu tawkidi ta yi mubashara da shi, kaga za a gine shi akan fataha. Kamar la yusjananna, to yusjanu ɗin nan da ya sadu da na din can ta ƙarshe nunu tawkidi, aka ce yusjananna, to da abin ka sa mai yusjananna lam za a bar shi lam yusjananna. Idan ka sa mai lan, lan yusjananna, ba abin da zai canza shi saboda an riga an yi bina'i. To amma idan aka ce kaza mu'rab na, abin da ake nuhi da mu'rabi shine wanda yake idan aka sa ma'aikaci ƙarshe na canzawa, to za a kula da ma'aikacin da aka sa. Don haka idan an sa ma'aikacin da ke yin wasali sama za mu ga fataha inna Allah. Idan aka sa mai raf'a a ce kana Allah. Idan aka sa mai jarra billahi. To abin da yasa kenan duk wata harakat Da sakanat da aka samu cikin Larabci, in dai kalimar nan ba mabniyata ba, to dole na akwai ma'aikacin da ya yi mi ya yi wannan. To cikin Larabci kuma mubtada mu'rab na ba mabniyun na ba, sannan alkhabar shi ma mu'rab na ba mabniyun na ba. Ashe kenan ma'aikaci na shiga tai, kuma idan ma'aikaci ya shiga sai mi ya canza ƙarshe nai. To shi na wannan ƙadiyya sai ɗan Maliki ya ɗauki mazhabar Sibawaihi da jumhurul ulama'i cewa idan aka baka kalima aka ce maka yanzu ja'a Zaidun, kamar yadda muka yi, aka ce min raf'anci Zaidun, zaka ce ja'a saboda fa'ili na, shi ko fa'ili fi'ili ne ya raf'antai. To yanzu idan aka baka kalmar Zaidun qa'imun, zaka ce Zaidun marfu'un na, mubtada'un marfu'un. To min raf'anci shi Zaidun din, tun daga Zaidun nan wanga ka ce fa'ili na, an ce min raf'antai, ka ce fi'ili. To in ka ce as-sulhu khairun, min raf'anci as-sulhu. In ka ce Allahu latifun bi ibadihi, min raf'anci lafzul jalala. Malamai na saɓani, sun yi kasu kashi da yawa. Daga cikin su akwai waɗanda suka ce a'a, Zaidun ɗin ga wato an raf'antai bil ibtida'i saboda fara wadda aka yi da shi. To amma ba farawa kaɗai ba, ya yofinta daga ma'aikata waɗanda an na lafazi. Sharɗi kenan, an fara da shi, sannan babu wani ma'aikaci na lafazi. An sa inna, an sa kana, an sa ba'un. To don hakan ga rashin ma'aikaci na lafazi da kuma kasancewa an fara da shi, to shi yasa an kai mai raf'a. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida, al ibtida'u kuma wa huwa wa kaunuhu ariyan anil awamil al lafziyyati ghairi za'ida. Sannan babu wani ma'aikaci na lafazi da ya shiga, don ko da an fara da shi, ai inna Allaha ghafurur rahim, ai an fara da Allahu, amma kuma ga inna ta shiga ma'aikaciyata, ga ya kuma hakikatan mubtadana. Da ka ɗabi inna zaka ce Allahu ghafurun. To don hakan ga idan ka ce Allahu ghafurun, to Allahu ɗin nan mubtada'un na bil ibtida'i saboda farawar da aka yi. Kuma sharaɗi na biyu, kaunuhu ariyan anil awamil lafziyya ghairi za'ida. Abinda yasa aka ce kuma ghairi za'ida, saboda akwai ma'aikaci wanda azza'idi mai iya shiga, kuma akwai shibhu za'idi. Azza'idu kamar irin su min da su alba'u ana samun su. Shi ko shabihun biza'idi irin rubba, yayi kama da na ƙari amma ba ƙarin na ba, misali kamata yayi da shi. Don hakan ga idan yanzu za ka yi Larabci sai ka ce ja'a rajulun ko ma ja'a rajulun, kana cewa ma ja'a min rajulin, min rajulin, ko mutum guda ma ja'a bai zo ba. To min ɗin nan za'ida ta, rajulin ɗin nan fa'ili na, amma an samu harafi za'idi na ƙari. Irin hal min khaliqin ghairillahi aw ghairullahi, min khaliqin ɗin ga, min ɗin ga za'idata, asulin tarkibin hal khaliqun ghairullahi. To saboda kasancewa min za'idata, ainihi khaliqun mubtadana, to don sha karanta ghairu i'tibaran bil mahalli, an karanta ghairi i'tibaran bil lafzi. In an dibi lafazi, ai min khaliqin aka ce. To tunda an ce min khaliqin, min ɗin ga za'idata amma ta jarrantai, don haka kaka sifa ce a daidai ta zo. In an kai itibari da lafzin khaliqin, sifan majruri sai ta zama majruriya, don haka sai a ce gairi. To amma an kai dibin min ɗin ga za'idata aka shahe ta, zai koma khaliqun, to shi ko sai ya koma gairu, sai ya bi shi da raf'atai. To wannan shi ake nufi da za'idi. To kuma in ka diba zaidun qa'imun, akwai za'idi ciki? Don haka babu za'idi, kuma babu amili na lafazi wanda yake ba za'idi ba, kuma babu za'idin, kuma ya zan ya tsira daga shabihun bi za'idi. Abinda a shabihun bi za'idi kamar rubba, sai in ce rubba rajulin karimin laqituhu. Rubba ɗin nan harfu jarrin shabihin ko harfu jarrin shabihun bi za'idi, yayi kama da na ƙari amma ba na ƙari na ba. Kamar ka ce rajulun, sai ya zan rubba ɗin nan ai zai yawa, to sai ya zan kasir, kaka ya koma, in ka koma akwai ma'ana ciki ne.
Wanda yake wannan takidi ɗaya a ciki amma ba ma'anata ba, wadda za a iya cewa yanzu tana haifar da kila yanzu sifa ga wani abu ko makamancin wannan. Naka irin su min ko bi hasbika dirhamun, ai hasbuka dirhamun na, kaga hasbuka mubtada na, dirhamun shi Allah ba da mubtada, amma ana larabci ka ce bi hasbika dirhamun, dirhami kadai ya ishe ka, kaga alba'u ɗin nan za'idata. To abin da yasa aka raf'anci mubtada kenan saboda libtida'i, sannan da tsira ne daga al'awamilul lafziyya az-za'ida wa shabihuha, waɗanda an ƙari da abin da ya kama da su. To wannan shine mazhabar Sibawaihi, kuma ita ce ta jumhurul ulama'i. To abin da dai duk wannan sabanin la da'ila ta hatahu, ba wata fa'ida gare cikakka ba. Abinda adda muhimmanci ka gano dai shi dai mubtada in ka fara magana da shi babu ma'aikaci na lafazi, ma'aikacin ga da na ƙari kuma duk sai an kula da na ƙari da abin da ya kama da ƙari. In duk babu su to sai ka ce zaidun, amma da abin ka ƙara min nan ta ƙari ta dole ka ce min zaidin. Idan ka sa kuma ba ta ƙari bi zaidin a ƙaddarta. Don haka dai ya tsira daga kowane ma'aikaci, sannan kuma ya zamanto cewa ka nuhi ibtida'i da shi mubtadana, kada ya zamanto maf'uli na ga fi'ilin ka shahi, kana nufin zaidan zaidan, ma'ana akrim zaidan, ka girma zaidu, a shi din daina an ka fara da shi hakikatan. To don hakan ga raf'a za a yi mai. Don haka ga yan ce ma marfu'un na sai ka ce bil ibtida'i kenan, kaga yan zo irabi min raf'an tai al ibtida'u shikenan an huta. To sai aka waiwayo zuwa ga shi ko labarin kai ne, shi ko min raf'an tai, shi na ya ce wa rafa'u mubtada'an bil ibtida kazaka raf'u khabarin bil mubtada. Haka nan raf'antuwan labari, raf'an labari shi ko ya tabbata na bil mubtada. Mubtada shi yawa labari mi raf'a. Don hakan ga marfu'un na khabarun amma bil mubtada'i, shi ko al mubtada marfu'un na bil ibtida'i, kamar yadda ake cewa zaidun fa'ilun na bil fi'il. To don hakan ga kenan mubtada hi daraja, don an sifanta shi kamar fi'ili. Ja'a zaidun, zaidun marfa'ilun na marfu'un amma bil fi'ili. Wadatuwa na kawai akai da kawo shi wajen irabi sai a ce marfu'un wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahira, amma mallazi rafa'ahu al-fi'il shikenan. To kaga in ka diba an ce zaidun qa'imun, zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida'i, sai ka ce qa'imun khabarul mubtada marfu'un bil khabari bil mubtada'i, shi zaka ce marfu'un bil mubtada'i min raf'antai mubtada, amma jalla irabi kuma sai haka an wadatu, sai a ce khabarun na marfu'un wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih, kamar yadda ake fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahira. Amma dai a luru cewa mubtada shi ya raf'anci labari kamar yadda fi'ili ke raf'anta fa'ili. To shi ko fi'ili idan ka ce kama ɗin nan za a ce kawai mabniyun ala fathi la mahalla lahu min al-i'rab. To shi kan zaidun in yana mubtada, to shi kan marfu'un na bil ibtida'i, kawai shine bambancin su. Wancan la mahalla lahu min al-i'rab, wannan sai in ka game jumla sai ta zan jumla ta musta'nafa la mahalla laha min al-i'rab. To shine wannan ita ce mazhaba wadda yake ta fi dukkanin sauran mazhabobi, saboda sauran mazhabobi wasu sun ce yadda lallai mubtada ya raf'anci labari, to haka labari ya raf'anci mubtadan. Kaga tarafa'a kenan, sun raf'anci juna, ya waiwayo ya rama. Don haka gabaci ya sa yayi aiki, shi kuma wannan jinkirci. To dai ga sunan sauran mazahib suna da yawa. Don haka dai abin lura a gano ma'aikacin da ya raf'anci mubtada ma'anawiyina farawat ma'anata, shi ko abin da ya raf'anci labari lafziyina, shi mubtadan gashi an hurta. To wal khabaru al juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. An gano mubtada. To wal khabaru abin da ake ce ma labari, al juz'u wani yanki, al mutimmul fa'idata wanda ya cika fa'ida, shikenan babu komai, ana samun mudafi da mudaf ilaihi, alif da lam, babu komai, kuma aikatar sai. To nan ga aikatar suwa an kai sai tashi da mudafun da mudafun ilaihi. Al fa'idata maf'uli na ga al mutimmu, wal khabaru al juz'u. Al khabaru cikin wannan nassi mubtadana, al juz'u shine labari ne, al mutimmu sifata ga al juz'u. To wannan al mutimmu ismul fa'ili na ga alif da lam na an same, don haka ya amalu amala fi'ilihi. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan.
Kaga munziluna shi yan nasbanci rijzan ismul fa'ilina ya amalu amala fi'ilihi har masdari na yi. Fa bima naqdihim mithaqa, kaga naqdu shi yan nasbanci misaqahum wa hakaza. Shina da yawa cikin larabci. Don haka alfa'idata nan ga maf'uli na ga almutimu. Don haka abin da mallan ke ta'arifi nan ga yana son cewa dai aljuz'ul mukmilu lil fa'idati huwa al-khabaru. Don hakan ga kada ka zo kana larabci kila ka ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, kaga jumla ta yi yawa. Har yanzu mubtada ɗaya gare mu cikin sunan inna ba mu da labari. Sai radda ka ji kana iya yin shiru fa'ida ta cika. Ai mutum mai mutunci, mai girma, mai mi, mai mi, rajulun karimun hasanul khuluqi wa kaza wa kaza, duk babu labari ciki. Don rajulun ba mubtada na ba, rajulun mubtada na amma na kira na sifa aka bi gare ba labari ba. Sai ka ce karimun, mutum mai girma, ana jiran mi an kai ka tabbatar da wani abu ko ka kore. Sai ka ce ja'ana, to ja'ana ɗin ga shi ya cika fa'ida. Rajulun karimun ja'ana, sai ka ji fa'ida ta cika. Ko da an faɗi kalimatu da yawa kada ka rudu da su. A Awal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida. Allahul karimul latifu, sai ka ce khalaqana. To khalaqana din shine labari. Abinda ya biyo al-latifu al-karimu alami duk sifatu na ga mubtadan nan. Wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida. Sannan abu na biyu da za a kulawa cewa mubtada ho yana nan mubtada ne. Idan aka samu al-awamilul lafziyya za su yi aiki, amma mubtada na sai ya koma kila sunan inna ko sunan kana wa hakaza. Kila misali an baka rajulun karimun ɗin ga aka ce ja'ana, mi Allah bari ja'ana. To ko da an ce mubtada marfu'ina, labari marfu'ina, kada ka kawo mai dan raf'a ko ina. Akwai abin da zai iya zuwa labarin mubtada na, amma kuma jumla ta za a kawo shi wa mufradan yati wa yati jumla hawiyatan ma'anar ladhi si qatla. Sai ka ce to ya an kai an ce mubtada wai marfu'ina, labarin mubtada marfu'ina. Sai ka dibi jumla ja'ana, sai ka yi li'irabi ne ka kula da fassara ta tun farko. Ja'a ba fi'ilina ba, sai ka ce mai fi'ilun madin mabniun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rabi wal fa'ilu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa na damirun muttasilun mabniun ala as-sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Amma sai ka ce wal jumlatu fi mahalli raf'in khabar mubtada, labarin mubtada na. Na kanga sai an saba da li'irabin jumla, amma a kula da wurin da kalma ta tawo. To idan kai haka duka larabci zai sauƙaƙu, kaga ya dunkule ya zama abu mai sauƙi wuri guda. Amma in ka kabar irin waɗanga jumloli sai li'irabi ya gaji sheka, idan li'irabi ya gaji sheka kuma sai larabci ya gaji sheka. Don haka rajulun, kada ka ce rajulun mubtada karimul labari ne. A'a, nan abin da ɗiha gwadi sifa da mausufi. Lalle rajulun mubtada na marfu'un wala mutarfi dhammatu dhahiratu fi akhirih. Karimun na'atun li rajul wa na'atul marfu'i marfu'un wa alamatu raf'i dhammatu dhahiratu fi akhirih. Don haka shikenan mun samu halalcin farawa da nakira saboda ya zama mausuf, ana ibtida'i wala yajuzu al-ibtida bin nakira ma lam tufid. To an samu fa'ida. Don haka sai ka ce rajulun karimun ja'ana. Don haka an ka baka innal ladina amanu wa amilus salihati, to allazina amanu dinna, allazina dinna mubtadana, amma sunan innana. Don haka amanu silatul mawsul, wa amilu adafina ga silatul mawsul, wa amilu as-salihati maf'ulina ga amilu. Don haka ga in ka mai li'irabin wai a gurguje, to ce akai haƙiƙa waɗannan da sun kai imani suka yi aiki na ƙwarai, jumla ta cika, ba a samu labarin mubtada ba. Don haka maka ce allazi indaka, wannan da aggonka, indaka sila ɗaya ta ga allazi. Don haka ana jiran mi labari, aljuz'ul mutimmul fa'idata. Don haka cewa ka kanat lahum jannatul firdausi nuzula, lalle aljannar firdaus ta kasance kwaccare gare su. To kaga an samu mi fa'ida ta cika. To sai ka diba ina labari yake. Kanat lahum jannatul firdausi nuzulan, shi Allah labari. Amma sai ka ce kanata, ita kanta tana buƙatar sunanta da labarinta. Don haka jannatul firdausi shi a sunan mi kana. Lahum khabarun muqaddamun najarun wa majarun. Kanat jannatul firdausi ka'inatan lahum. Ai an ce kana cewa zaidun fiddari, fiddari ba shi labari ba, ai ka'inun fiddari. Haka nan za a yi wa akhbaru Abin ga me yake da suna, ana iya tahuwa nawina ma'ana ka'inan aw istaqar dai. Ana ba da li'irabi, ana tahuwa labari da jarun wa majrur ko zarafi. Wa akhbaru bi zarfi naw bi harfi jar nawina ma'ana ka'inin aw istaqar. Maka duk tattara abin ka za ka yi ka game. In ka samu sai kai li'irabin ka guntu guntu, kanat ɗin ka yadda an kai nuzulan, kai abin ga alhali na kai mansubun na alhal, shikenan ka kare. Sai ka ce wal jumlatu fi mahalli raf'in khabaru mubtada. Haka za ka yi mata duk jumlar kanatul jannatul firdaus nuzula, duk gaba ɗaya bagiran mi take? Bagiran raf'a don yawa labari na. To shi yake nufi da wal khabaru juz'ul mutimmul fa'ida. Don hakan ga da ka ce zaidun qa'imun, in ka ce zaidun kai shiru, an samu fa'ida? Sai ka kawo qa'imun. Amma qa'imun shi ya tunhaye ya cika mi fa'ida, to shi Allah bari. Wal khabaru juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Kamar ka ce Allahu, sai ka ce barrun, managarcin sarki na. To barrun ɗin nan shi Allah bari. Wal ayadi, ni'imomin Allah, shahidatun, masu shaiduna akan Allah managarci na, mai baiwa na, mai kyauta na, suna shaidu akan barrun na. Kaga al ayadi mubtadana marfu'un, ina raf'a ce take? Ad-dammatul alal ya'i mana min zuhuri hasiqal, saboda yanna akula ba sai su asi da surami su qadi ba. Wal ayadi haka za a yi mai jam'u aidin, shi ko jam'u yadin, don haka jam'ul jam'i. Don haka ga wal ayadi shahidatun, shi an mi kenan? Labari. Don wal ayadi, ni'imomin Allah, shahidatun, masu shaiduna akan mai baiwana. To shahidatun ɗin shi Allah labari. Wal khabaru juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Wa mufradan yati wa yati jumla hawiyatan ma'na alladhi siqat la wa in takun iyyahu ma'na niktafa biha ka nutqi Allahu hasbi wa kafa. Wannan gaba ta mai muhimmanci wadda yake idan har Allah ya fahimtar da mu ita, to za ta taimaka ƙwarai wajen sauƙaƙuwar larabci ga mutum, kuma za ta taimaka mai wajen takaituwar wato tarakibu. Duk yadda ka gansu ba za su sama hankali ba, sai an kula da ƙawa'id ɗin da aka faɗa. Lalle mubtada yana nan mubtada, labarin mubtada yana nan labarin mubtada, amma a kula da cewa za ka iya samun tarsashin zance mai yawa, amma duka ne bagirin kalima guda yake da abin ta taho. To don hakan ga kana iya li'irabi na guntu guntu, idan ka ƙare sai ka tara jumlar, sai ka ce wurin kaza take. Abinda za ka yi misali yanzu, misali yakan yi larabcinka zaidun ƙa'imun, ya taho tsaye yake, zaidun ƙa'imun. To yanzu kai na ka zo ka samu zaidu yana cin abinci, kuma larabcin da za ka yi kana son ka yi ibtida'i da zaidun. Shin in ka ce zaidun sai ka game yana cin abinci kake son ka sa gaban zaidu, to sai ka riba ga kalmar larabci, mi aka ce mai yana cin abinci? Yana ci ba ya ci ba. Yawwa, kaga ya akulu adda'ama. Larabcin haka yaka hukuntawa yanzu. Don haka akwai lokacin da yaka hukunta ka kawo kalma guda, akwai lokacin da yaka hukunta ka kawo zance mai yawa. To tunda zaidun ya taho ka ce ya akulu da'ama, to har wayo zaidun yana nan mi mubtada, shi ko jumlar ya akulu da'ama tana mi? Tana nan labari. Duk tsawonta bai cutar sheka, illa ka diba shin mina na yazo labari nan. Ka ce zaidun, kai mai irabi ne yana nan. Ya akulu, to ai ga larabci ka san fi'ilun madin, ka san fi'ilu amrin, ka san fi'ilun mudari'un. Don haka sai ya ce ya akulu fi'ilun mudari'un marfu'un litajarrudi ya'ni nasibi wal jazimi. Babu lan, babu lam, babu dunna wasi, babu jawazi. Kamar irabi ne haka za ka yi ka kwantar da hankalinka, ka rikitar da kanka. Ka ce ya akulu fi'ilun mudari'un gaba gadi kuma fi'ilun mudari'un marfu'un wala mutrafi dhammatu dhahiratu fi akhirih wal fa'ilu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Ya akulu yana ci, kaga akwai huwa ciki kenan, huwa ɗin nan na koma mazaidu. Sai ka ce da'ama maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu adh-dhahiratu fi akhirih. Amma kakkamance da ka kawo mubtada kana bi dan labari. Don haka sai ka ɗauki duk jumlar ka ƙara da irabin ta cikin kwanciyar hankali, sai ka ce wal jumlatu fi mahalli raf'in khabar mubtada. Tunda zaidun akilun, amma yanzu ya akulu da'amana. In ya riga ya ci abinci ba mu dari iza haka ba, cewa za ka yi zaidun akala ko akala da'ama, shikenan.
Wato akar Kenan in mudari ya taho da maf'uli sai an kuɗin sa mai da ni.
Awo. Jaiz, saboda ba a bayyana fa'ili ne ba. Shi ko ba makawa fi'ili na tare da mi fa'ili. Don hakan ga jawaz na ya akulu. Don kana cewa zaidun, ka ce ya akulu zaidun da'ama. To ɓoye zaidu ya koma lamiri jaiz na, ba wujuban na ba. Saɓanin yanzu da nina ni ce ana, sai ni ce akulu da'ama. To hawa yau yana nan ana ɗin gare mubtada na. To mubtada an ce marfu'i ya ga tahuwa. To ina raf'a take ga ana? Eh? Kaddara ta zai tana kaddarwa? Eh, a kaddarta ta ina? Eh, ga su Musa da su Isa da su Qadi aka kaddarta ko? Mabniyina. Ad-dama'ir kulluha mabniya. Don hakan ga sai ka diba ana mabniyun ala al-fathi ko mabniyun ala sukuni? A'a. Mabniyun ala, a'a. Ala al-fathi. Ana wanga alif harfu imadin kawai na. Amma nuna kar ta zan nuna tsaye ba ta da dogaro komi. Amma zaka ji ba ana kace ba. Sai su Mallam Habibu can wani suna da su in ana wa maddu ana. To suna yi a lugata. Don hakan ga ana yi, amma dai ana, amma luga ana in kai amfani da ita, saboda musamman ga hamza an samu. To shikenan kana cewa ana akulu da sai ya zan shi ko mabniyun alas sukuni ana. To wannan luga ɗaita. Amma dai da kace ana da kace ana duk mabni na. Yau wani ana an kace ana ala sukuni, amma an kace ana alal fatati, saboda fata aka ji ana na, ba a ce na aji sukuni ba, na ɗin fata, tunda ana itibari da ƙarshe.
Ba a yi maddi ba.
Au fataha, harkar za a dibi. Don haka wace irin harka annan fataha, amma sai ka diba mubtada mi aka yi mai raf'a. Don haka mabniyun na alal fati amma fi mahalli saboda mubtada na. To akulu shi kuma wani irin fi'ili na mudari'i. Don haka mudari'i marfu'i na, in babu nasibu babu jazim. Don hakan ga shi ma ciki ne ai akwai cikin akulu akwai ana ai. To amma ana ɗin ga zaka ce wal fa'ilu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana, don ba a bayyana shi. Yana da manci da su ya akulu, sabanin ya akulu ga wanda ga'ib.
Shi jawazan nawa ga
Wanga wujuban. Don haka gada nahanu na akulu wujuban, ana akulu wujuban. Wa min damirin raf'i ma yastatiru ka fal uwa fiq nagtabit iz tashkuru. To akwai wanda wujubul istitari, akwai masu jawazul istitar. Don haka abin da dai muka sun mu lura, in ka ƙara irabin akulu da adda ama ɗin ga wal jumlatu fi mahalli raf'in, kaga habar mutada. Don haka ashe sai an kula da mabniyatu da jumalu da mi. Don abin da an kula da mabni ba a hana mai tahuwa muhallin da duk yaka son ya tahuwa, in abin ga siyaƙin magana na hukunta haka, sai dai amma ka san inda ya taho. Don haka ga yanzu ga ana wurin zaidun, kuma ga ana mabniyina, ga zaidun ko mu'rab na yana ɗaukar irabi harakatu abin ga akhiruhu ya tagayyar li ikhtilafil awamil. To wannan jumla shine ya ce wa mufradan yati wa yati jumla hawiyatan ma'ana alladhi siqat la. Ita wannan jumlat kamar yanzu akulu da'ama ba mufradina ba, amma zaidun qa'imun qa'imun mufradina. Yanzu kanat lahum jannatul firdaus nuzula mufradina ba mufradina ba, jumlata tunda labari na ga inna din can da an ka faɗi. To duk ka kawo shi, kila ka kawo zaidun sai ka ce yadribu akhahu, jumlar yadribu akhahu jumlata, amma fi mahalli raf'in. To haka zaka kama wa jumla. In kana son sauƙin haka nan, Qur'ani zaka ɗauka, ka ɗauki ga sunan ayoyi zai yawa, duk inda ka ga inna da su kana da sauran su ka ɗauke su, ka san ainihi mubtada na suka shiga da labari su canza, wanga koma suna, wanga koma labari. Sai ka ga yadda jumal ka tahuwa bagirin mufradi, don bagirin mufradi na sun ka to don shi na an ga ce musu fi mahalli raf'in ko fi mahalli jar. To haka za ka mai sai irabin ya sauƙaƙu. Wa mufradan ya ati kamar mi qa'imun, as-sulhu khairun, ba shi dai labari ba, Allahu latifun, kaga an samu mufradi. Wa yati jumla, kuma yana tuwa jumla, sai dai jumla tana da sharadi. Hawiyatan tana wadda yake ta tattara ma'anar allazi abin nan da siqat an gargado ta lahu dominai. Dole sai an samu wani damiri cikinta wanda ka koma ma mubtada, sannan suka kulla alaka. Amma yanzu na tuna ce zaidun, zaidu ni ce, sai ni ce akulu da'ama.
Cikin akulu da'ama lamiri na a ciki ana, amma cewa ne zaidun, sai ni ce zaidu ina cin abinci, ba ma'ana. Amma ni ce zaidun ya akulu da'ama, cikin ya akulu akwai huwa, huwa ɗin nan na koma mami zaidun. Kaga jumlar ta yi rabbi, ma'ana lahiya lau. Don haka ba haka ko ka ce hindun, an samu mace aka ɓangare ita, maimakon ka ce tadribu ko ta akulu tana ci, sai ka ce a hindun, sai ka ce ya takallamu biha zaidun. To cikin ya takallamu biha zaidun akwai biha, haɗin galamiri na yana kuma mahindun, shikenan jumla ta yi. Ai Hindu zaidu na magana da ita, lahiya lau ai ko. Amma sai ka ce zaidun, sai ka ce ya takallamu, wato hindun ya takallamu zaidun, zaidu na magana. Ba wanga da siyakin Hausa ba wanda aka ce ka kiran tana kai ka ce wani na magana, ba irin aka nufi ba. In yayi wannan yana da ma'ana. To wannan Laraba ba su da irin wannan abin ga. Amma waɗanda da muke nufi wannan huska, to ba shi halalta. Dole daina in an kawo mubtada, aka kawo labarin mubtada kuma jumla, to dole cikin jumlan nan a samu wani a'idi, abin da ka koma mi mubtada. Ai cikin kanat lahum jannatul firdaus nuzula akwai lamirin da koma ma amanu amilus salihati. Don jumla ta kanat lahum jannatu, lahum ɗin lamirin nan ba innal ladina amanu zai koma ba, lahum su waɗance ne. Kamar ka ce innal ladina amanu wa amilus salihati, kanat lil ladina amanu wa amilus salihati jannatul firdaus. Dole sai an samu lamiri wanda ka rabdi. Ma haka za haka, haka za haka mai zaidun abuhu karimun. Kaga zaidun mubtadana, abuhu mubtada insanin, karimun khabarun li mubtada insanin, wal jumlatu min al mubtada isani wa khabariha fi mahalli raf'in khabarun lil mubtada al awwal, lil mubtada al awwal. To kaga in ka diba, in ka ce zaidun, ka ce abuhu, baban wa kuma? Kaga an samu lamiri wanda kuma ma zaidu. To babu komai, jumla abuhu karimun jumla ta mubtada da labari, amma labarin wancan mubtada na. To babu komai, ba sai jumla fi'iliya ba. To shi yake nufi wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumlatan, amma hala kaunil jumlati, alhalin kasancewa tahawiyatan ma'anar ladhi siqat lahu, wai a samu lamiri wannan hukuma ma. Amma wa in takun iyahu ma'anan, wa in takunil jumlatu, in jumlar ga ta zamanto iyahu ita an mubtadan duka, amma ma'anan ga ma'ana babu lamiri cikin ta wanda ka koma mubtada, amma kuma ainihi mubtadanta ga ma'ana, to babu komai, ba sai an kawo lamiri ba. Ana wannan. Yanzu kamar ka ce abin ƙauli shi an mubtadanka, in kana son abin ga sai ka ce ƙaulu zaidin, in ana son li'irabin ya bayyana a gane shi ga hili, ƙaulu zaidin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Misali, abin da azzancin zaidu, to labzin hasbunallahu wa ni'mal wakilu shi azzance ne, kamar aiki ne kenan. Kaga idan ka diba ƙaulu ɗin ga mubtadana, mudafun mudafun ilaihi, an ƙare. To sai aka kawo jumla hasbuna, hasbu mubtadana, mubtadana, lafzin Allahu labarin mubtadana. Cikin hasbunallahu akwai wani lamiri wanda hukuma maƙaulu? Babu shi, babu lamiri ko guda ciki. Amma idan ga ma'anana cewa kai zance ne hasbunallahu, bai da aikin da ya wuce wannan. Abinda aka nuhi da ƙaulu zaidin ɗin ga shine hasbunallahu. Da abin kana so na kana iya juye shi ka ce hasbunallahu, ka ko nan shiga wurin. Kaga in ka diba wannan jumla ta zamo mubtada, amma ma'anan ga ma'ana nuduki huruci na hasbi, hasbi Allahu, huruci na hasbi Allahu. To shine ya ce laktafa biha, ya kawo ga taku wa in takun iyahu ma'ana niktafa biha yahi. Idan dai har jumla ta taho kuma ita ce ainihin mubtadan amma ma'anan, to iktafa biha yana wadatuwa da ita, ba sai da lamiri ba. Duk zancenka ya zamanto ainihi kamar ka ce muradi ko kuma ma uhibbu an amuta alaihi la ilaha illallah. Kaga jumlar la ilaha illallah, abin da naka son in mutu akai ne shine la ilaha illallah. Jumlar la ilaha da nafiyin nan da ilaha da sunan la ɗin nan da illa istisna'i da lafzin Allahu, don jumlan nan labari ta. To amma mi'at ma uhibbu an uktama alaihi ko kuma wa hakaza. Jumlar ga in ka diba cikin Abin ga kai suna kamlal man la ilaha illallah, babu wani lamiri na kuma jumlan nan. Amma in ka diba abin da nake son in gama akai ne shine kaza, muradi na kaza, to wannan kazan na iya tahowa ko da ya zo jumla, to babu komi ko babu lamiri ciki ne, tunda ainihi yana koma ma mubtada amma ga ma'ana. Wa in takun iyahu ma'anan iktafa biha. Na ko da jumla ta tana nan jumla, sai ka ci wal jumlatu fi mahalli raf'in habar mutada, amma hasbu mutada na labzin Allahu mutada na, kuma ga ya an samu jumla kuma ba ta da lamiri wanda ha koma maƙaulu, to shi yake nuhi wa in takun iyahu ma'anan iktafa biha. Sai dan Maliki ya misali ya ce ka nutsuqi, kamar in ce huruci na, mi a hurucinka? Nutqi Allahu hasbi, Allahu Allah mutadana, hasbi labarin mutadana, waƙa faɗa fina gare shi dai. To sai ka diba Allahu hasbi, akwai lamirin da koma manuduki ciki. To amma ka diba ma'anar, kana jin wani gibi ciki, zaka ji ma'ana ta yi ma ai huruci na Allah ya ishe ni, Allah ya ishe ni shine furuci na. Amma ka samu jumla wadda babu lamiri cikinta kuma ainihi ba mubtadatta ba, ka je da larabcin zai zo ma. In ka ce yanzu alqur'anu, sai ka ce ya qara'u ya qara'u ya qara'uhu amrun, cikin ya qara'uhu akwai lamiri. Sai ka ce alqur'anu, sai ka ce yazhabu ila suqi amrun. Me alaƙar jumlar yazhabu ila suqi amrun da alqur'an? Amma in ka ce alqur'anu yazhabu bihi ila suqi amrun, yazhabu bihi, da mi Amurka ta ya zuwa kasuwa da shi qur'anin, kaga an samu rabi'i. To duk kai larabci idan jumlan nan ita ce mubtadan ga ma'ana, to shi ko abin da an misali ne zaka iya ɗauko ko wani ka aje wani wurin wani kuma ga ma'ana ta tashi, baka ganin iskali. Misalin wannan larabci nashi, in ka ce Allahu hasbi nuduki, zaka ji larabcin ka ya daidai. Allahu hasbi nutuki, Allahu hasbi muradi, Allahu hasbi kaza. Zaka ji kana ɗauko wance ne ka mai suwa wurin wannan, kana ɗauko wannan ka mai suwa wurin wannan. Amma duk jumlar da ba ta lamiri wanda hakuma mubtada kuma ainihi ba ainihin mubtadan ta baga ma'ana, to zaka diba ba ta zama wurin wannan. Kuma duk yadda ka jirkita ta larabcin bai kyawu. Zaidun alqur'anu misali muka ce yazhabu ila suqi amrun, ko ka ce yazhabu ila suqi amrun ka ce alqur'anu, larabcin bai da ma'ana. To haka za su kama tahiya. Sai ya ce yayi bayanin shi labarin da ya hawa yau ga wannan shidara ita ce ta ƙarshe ko. Wal mufradul jamidu farighun wa in yushtaqqa fa huwa dhu damirin mustakin. Yana da kyau wannan shidara sai mun bata kula, saboda gabar da za mu tashi na cikin uqudul juman yana da alaka da ita. Wal mufradul jamidu farighun, shi dai hawa yau labari ake magana. Labarin nan idan ya zo mufradi ba jumla muke magana ba, to kala biyu na. Ana samu ne aljamid, ana samu ne almushtaqu. Idan yanzu ni ce zaidun, sai ni ce akhuka, dan uwanka na. Kalmar akhuka jamidata, ba daga wani fi'ili aka samu ta ko masdari ba ko makamancin wannan. Amma idan ni ce zaidun karimun, daga alkaramatu aka same shi. Sannan idan ni ce zaidun qa'imun, daga alqiyamu aka same shi. Zaidun sharibun, daga ashurbu aka same shi. Ashe idan muka diba yanzu in nice haza ba shi an mubtada ba, sai nice rajulun. Kalmar rajulun mushtaqina jamidina, ba ka cewa daga kaza rajila na wara wa kaza ka jirkita fi'ilin, a'a ba haka nan na ba. Amma in nice haza wannan qa'imun tsaye yake, kalmar qa'imun da ita da rajul, wanga ka san mushtaqi na wanka zan jamidina. Don hakan ga idan labari ya zo jamidi farigun bai da lamiri ciki ne, shi aka nuni da farigun ya yohinta. Idan nace zaidun akhuka, to kalmar akhuka babu huwa ciki saboda jamidi na. Haza rajulun, wannan mutum na, to bakin mutum aka ji, ba ka ce haza rajulun huwa a ji wai huwa ciki, saboda ya koma daidai da kamar ka ce haza kama, akwai huwa cikin kama, ko haza ya akulu yana ci, akwai huwa cikin ya akulu. To amma qa'imun ɗin ga in ka ce haza qa'imun akwai huwa ciki ne.
Kamar dai yana daidai da haza ya ƙumu da haza ƙama, saboda ƙa'imun da ƙama da ya ƙumu duk daga alƙiyamu aka samu su mushtaqina. To shine ce wal mufradul jamidu farighun, bai da lamiri ciki ne. To abinda a fa'ida da zamu ba kulawa yanzu, muna cikin babi cikin uqudul juman akan bayanin kana kawo mubtada sai ka kawo labari jumla fi'iliya don a samu takhasisi da taqwiya, karfafar da zance. Idan ka ce zaidun qama, to ana jin ƙarfi cikin wannan larabcin, saboda kamar jumla biyu aka ji. Zaidun qama, cikin qama ai akwai huwa. Don haka in ka dibi farko ne zaidun zuwa qama jumla ta, sannan in ka ɗebe zaidun ka ce qama ɗaya kai ne, tunda akwai huwa cikin jumla ta. Yana da bambanci da ka ce zaidun qa'imun, don zaidun qa'imun suna da suna na hakawa, ba qa'im ba qama na balle a ce akwai huwa. To amma tare da haka shi ko cikin qa'imun ana jin kamshi kamshin yayi kama da qama, saboda shi ma akwai huwa. Shi zamu tashi cikin uqudul juman sun yi kama, kamar dunga dan Maliki nan ya ce wal mufradul jamidu farigun, amma wa in yushtaqa, idan labarin mutada ya zo mushtaqi kamar irin su qa'imun, to fa huwa zu damirin mustakin, ma'abuci lamiri na amma wanda ya ɓoye ciki. To sun yi kama da ƙama. Shi ƙama yana da lamiri ciki, to shi ma ƙa'imun yana da. Amma gun malaman balaga sun bambanta lamirin da a cikin ƙama da lamirin da a cikin ƙa'imun. Abinda ɗan bambancin su bisa ga misali, yanzu ƙa'imun ɗin ga yanzu da ka kawo nan, idan aka ce misali ana ni ɗin ga mubtada na ko tsayi nake, mi za a kawo wa ƙa'imun? Ana ƙa'imun. In wanda bai nan sai a ce huwa, shi ma kaga huwa ƙa'imun. In mukhadabi na in ce anta ƙa'imun ko? To latifar da a ciki yanzu in ni na nin miƙe in fi'ili zan kawowa ƙama zan kawowa ko ana ƙumtu? Ƙumtu. Kaga sun bambanta. In huwa na miza mu ce mai ƙama ko? In anta na mizan ce ma ƙumta, ƙumta da fataha. Kaga tare da akwai huwa cikin ƙa'imun, to amma ƙa'imun ɗin ga yayi kama da jamidi. Don yanzu yadda ni ce ana ƙa'imun, huwa ƙa'imun, anta ƙa'imun, in jamidi na zan ce ana rajulun, anta rajulun, sannan kuma huwa. Yanzu in ka diba, to mi bambancin su? Kaga sun yi kamamin wajen. Don hakan ga takidin da aka samu cikin in an ce zaidun ƙama ya yi takidin da aka samu cikin zaidun ƙa'imun, tare da cikin ƙa'imun akwai huwa, tunda da har ƙa'imun ya yi kama da jamidi, shi ko ƙama ya bambanta. Don idan ƙama fi'ili za amfani da shi ya zo labarin mubtada, to kowa nashi daban-daban. Ana ƙumtu, anta ƙumta, huwa ƙama. Amma ana rajulun, anta rajulun, huwa rajulun, ana qa'imun, anta qa'imun, huwa qa'imun. Ka zo yi kama. To wannan don shi na wagga shi dara muka sanya ta, don koda muka tashi wancan karatun cikin uqudu zai muna mi, zai ba mu ana yi muna sauƙi. To shine yace wal mufradul jamiru farighun wa in yushtaqa fa huwa dhu damirin mustakin. Idan ka ce Allahu latifun bi ibadihi, latifun shi Allah bari go, latifun din ga mushtaqi na ko jamidi? Mushtaqi. Dun latufa yaltufu latafatan, kaga mushtaqi na. Don hakan ga akwai huwa ciki, latifun akwai huwa. To haka za ka kama bin duk mubtadan da yake an kawo shi ismul fa'ili ko ismul maf'uli ko sifa mushabbaha, su za a kulawa. Me an misali ismul fa'ili kamar qa'imun, ismul maf'uli kace zaidun madrubun an bugai, cikin madrubun akwai mi kenan? Akwai huwa. Ana madrubun akwai huwa, ba zai bambanta ba, ba ana madrubun ana ba, zai tarayya don ya game da ga'ibi da mi da mi da mi. To don shi son haka to za a ce yanzu wa an yushtaqa fa huwa dhu damirin mustakin, ya boyu. Abinda ɗaya za a ba kulawa shine idan ya zan mushtaqi akwai lamiri ciki, idan ya zan jamidi babu lamiri. Wal mufradul jamidu farigun ani dhamir, babu lamiri. Amma wa in yushtaqa yana da lamiri ciki ne. Don haka idan kana so ismul fa'ili kamar qa'imun, don haka mushtaqi na, Akwai huwa ciki. Idan ka samu ismul maf'ul ya taho mi labarin mubtada, kamar mi misali ka ce ma'kulun da su mashrubun wa haka za, shi ma akwai mi, akwai lamiri ciki. Sifa mushabbaha wadda ba bisa ga wanga au ba, shi za a kallo, ba sai an baka sauran auzano ba. Abinda a bambancin su latifa, yanzu sai ka ce irin karimun yana bisa ga awon fa'ilu, yana bisa ga awon maf'ul, ka damu. Hasanun ai sifa ta shi ma mai kyawu, yana bisa ga awon su. To duk sauran waɗannan auzanu. Sannan wajen ma'ana abin da zai taimaka maka in kana son ka bambanta ismul maf'ul da ismul fa'il da sifa mushabbaha, kana ta jin ana faɗinta sifatu nistuhsina jarru fa'ilin ma'anan bihal mushbihatu ismul fa'ili, sai ka ɗauko fa'ilin wannan kalimar da aka cago sai ka raba gare ta, ma'ana na hita ko ba ta hita. In ma'ana ta fita to sifa mushabbaha ta. Idan larabcin ya ƙi haɗuwa to ismul fa'ilina ko da ismul maf'ul larabcin. Wannan shi bambancin wannan mu kau da kai daga ismul maf'ul. Don hakan ga yanzu misali kana cewa karuma, karuma wajhuhu misali, ko karuma abin ga mikira suna karuma wajhu, migirmama shi a fa'ili ko? To idan ka ce karimul wajhi, karimul wajhi, karimu mudafun na alwajhi mudafun ilahi, mai girman huska. To wannan halalcin ga na rafa na jarra mudafun da mudafun ilahi. Hasanun, kana ce hasuna wajhuhu, sai ka ce hasanul wajhi. Idan ka ce kai li'irabi mudafun da mudafun ilahi. Asuli in ka ce hasuna wajhuhu, wajhu fa'ilin mina hasuna, sai ka cago sifa daga fi'ilin na hasuna misali, ka ce hasanun, to sai ka ɗauki fa'ilin can da ka ce wajhu ka azana nan ga larabcin kana tahiya. In ya tahi ka ce hasanul wajhi mai kyawun huska, larabci ya daidai, to sifa mushabbahata. Ja'uda sha'ruhu, gashi ne yayi kaushi, sai ka ce ja'adu sha'ari, mai kaushin gashi, ja'adun sifata. To amma yanzu zaidun daraba amran, daraba, bari mu ɗauko daraba zaidun amran, wa fa'ili ba zaidu ba, to sai ka ɗauko ismul fa'ili daribu, sai ka ce daribu zaidin. In ka ce daribu zaidin, shin zaidun gaga ma'ana yadda haka ji bugu ne na wani yayi ko zaidu an mai bugawa? Bugu ne an kai ko? Kaga fa'ilin bai jarantuwa, bai jarantuwa. Amma nan ga ya migirma hasanul wajhi, migirma mai adda kyawu fuska, kuma ga ita fa'ili, ga ta zama mudafun ilaihi nan. Amma ismul fa'ili bai rafuwa, fa'ili ne shi ismul fa'ili bai iya jarranta fa'ili ne, ma'ana ta tashi. In ka ce daribu zaidin, to abin da ɗaya muka ji zaidun na kila daribu zaidin ya bugi zaidu, ko amrun na daribu zaidin, amma bai yiwa, bai yiwa. Don haka ga sifa mushabbaha tana jarranta fa'ilinta cikin larabci ana samu babu komi kuma ma'ana ta ita lahiya lau, amma ismul fa'ili bai iya jarranta fa'ili ne, ba shi ya. Kuma da kaga wannan tarkibi ma'ana ba ta yi, babu da za a yi. Da kaga an yi mai mudafun da mudafun ilaihi maf'uli ne na annan. Don haka ga asuli kamar ka ce zaidun, wato amrun na daraba zaidan, don haka ka ce daribu zaidin, awo shi an ka buga ba shi awo. Don haka ba daribu zaidin na wai ka ce wai daribu zaidin amran, zaidu ya bugi amru wai bai ma'ana ba tashi, bai tashi. To wannan nan mun ka tsaya ko? Wal mufradul jamidu farigun wa in yushtaqa fa huwa dhu damirin mustaqil. Don haka dai abin da za a lura da hasanun ɗinga da ismul fa'il qa'imun da suma akulu suma durubun, dukkanin su in sun zo labarin mubtada to akwai lamiri cikin su. In ka ce zaidun hasanun akwai huwa, zaidun karimun akwai huwa, zaidun karimun, zaidun qa'imun, zaidun daribun akwai huwa, zaidun wato magdubun alaihi wai magdubun, ko zaidun abin ga mikar suna ma a hazal ma'u mashrubun, cikin mashrubun akwai huwa. To haka za ka kama bayan sai ka walwale su. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.